Mutane ne suka yi mutuwa fahimta ta kuskure, shi yasa kowa ke tsoron mutuwa. Amma da ka lisan ka fahimci mutuwa, mecece mutuwa, ai za ka fi kowa sha'awar ka mutu. Duniyan nan ba gaya ba ce. Yanzu ka tashi daga Kano za ka Sokoto, ina ce gayanka? Sokoto. In za ka je akan jaki, kwana nawa za ka yi? In za ka je a mota, awa nawa za ka yi? In za ka je a jirgin sama, awa nawa za ka yi? In za ka je a sama jannati, minti nawa za ka yi? Ma'ana, duk abin da zai kai ka ga gaya da wuri, ka fi son shi. Ba haka ba ne ba? Duk abin da zai isar da kai zuwa gaya ka matukan abin da kake nufi, ka fi son shi, kowa ya fi son shi. To me yasa abin da zai kai mu gaya ba ma son shi? Saboda me? Mun fahimci kuskure a wajen mutuwa. Saboda me? Kana da gidaje guda biyu, ɗaya Kano, ɗaya Abuja. Duk dukiyarka ka gyara, ka gina gidan Abuja, ka gyara, ka gyara gidan Abuja. To ka fi son a saura zaune Abuja din. Duk sa'an da tafiya ta kama zuwa Kano, sai ka baka jin daɗi. Saboda me? Baka raya gidanka na Kano ba. Da ka raya gidanka na lahira, dukkanmu yanzu mu samu tabbas cewa yanzu nan zuwa magariba duk wanda ya mutu a cikin mu aljanna za shi. Dan Allah, akwai wanda zai bukaci zuwa gobe? Akwai wanda zai ce a kara masa shekara ɗaya? Eh? To fahimtar da aka yi ma mutuwa shine yake samu na misali, ka haifi ɗan yaro kankani, sai ya mutu tun bai balaga, tun bai girma ba. Kuma kai ka san duk ɗan da ya mutu in ya je lahira me zai shiga? Aljanna. Ubangijin da ya halicce shi ya karɓi kayansa don ya sa shi aljanna. To bakin cikin me kake? Ya saura har ya girma, kai ma ya shiga wahala, ba wuta, ba NEPA, ba ruwa, ba kuɗi, kowa ya kwashe kuɗi. Wallazina yusaddiquna bi yawmiddin, waɗanda suka gaskata da ranar tashin alkiyama. Wannan rayuwa da muke ciki fa, duk abin da muke ciki, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun. Magana kake yi, aiki kake yi, ofis ne, kasuwanci ne, sana'a ce, aikin albashi ne, duk abin da kake yi mala'iku na riƙe, suna duk yana nan rubuce. Ranar lahira za su iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yana karɓa, yana buɗe, sai ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu wa la yazlimu rabbuka ahada. Har biron da na ɗauka ba da izinin shi ba, gashi nan ya zo. Ma'ana dan abin da gashi duk gashi nan ya zo. To duk wanda ya gaskata haka kuma yayi imani da haka, dan Allah zai wawashe dukiyar al'umma, zai yi sata, zai ci haramun, zai yi kaza kaza kaza? A ba zai taba yadda yayi wannan ba, don ya san yana cutar da kanshi ne. Wallazina hum min azabi rabbihim mushfiquna, waɗanda suke tsoron azaban Ubangiji. Ashe duk abin da kake, walau anna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Wai da a ce in mun mutu magana ta kare kenan, da kowa ya mutu ya huta. Amma abin da babban mushkilar da ke ciki, duk wanda ya mutu za a tashe shi, a yi mai hisabin rayuwarsa tun daga ran da ya balaga har ran da ya mutu. Inna azaba rabbihim ghairu ma'munin. Wallazina hum li furujihim hafizuna, waɗanda suke kiyaye kansu, ba zina ba liwat, illa ala azwajihim, sai dai matansu kadai, aw ma malakat aymanuhum, ko bayin su kuyangunsu, fa innahum ghairu malumina. Faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul aduna. Duk wanda yayi wani wannan, to sun keta haddi, kuma Allah zai kama su. Wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una, waɗanda suke kiyaye amana da alkawurran da suka yi. Na ɗauki amana, in Allah ya ɗora ni akan ƙauyenmu, a unguwanmu, masallacin gidanmu ko unguwanmu, na samu shugabanci unguwanmu, na samu ƙauyenmu, na samu garinmu, na samu ƙasarmu, zan taimaka ma mutane, zan kula da su, zai menene, ba alkawari kai ba? To kana samu sun zama mai amana kanka. Sai ka manta da wannan kwata, ba abin da ya ma zafi, wayansu abubuwa da banke gabanka. Ka ci amana, ka saba alkawari, ka tabbatar da Duk inda ka kai a mulki, za a wayi gari wata rana babu kai, ba mulki. Sai Allah ya nuna maka matsayinka, kai Allah ne ya ara maka wannan abin da ya baka, yau ya karɓi. Dukkan waɗanda suka yi mulki a duniya tun daga farko har ƙarshe, sai Allah ya tara halitta baki ɗaya, sai ya ce limanil mulkul yau, limanil mulkul yau, so uku. Sai ka ji tsit, ba us ba as. Sai Allah ya ce lillahi alwahid alqahhar. Al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat la zulma al-yawm inna Allaha sari'ul hisab. To mulki kenan, wannan shine mulki. Duniya Allah ya mallaka maka milk da mulk. Milk kana mallakan hulanka, kana mallakan riganka. Mulk kana mallakan wanda ke mallaka. Al-mulku shikenan alamul duniyar nan da kake gani. Al-malakut alamul khafaya,